A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin susa. Can baya mun fassara mafarkin ƙuraje manya kamar dumar kenan, maruru, da kuma ƙuraje ƙanana. To nan kuma ɓangaren da yake magana, wannan babu yana magana ne akan mafarkin susa jiki dan wani abu da ya samu na misali ƙaiƙayi. Ga abin da Shafi Gani a Nabulsi ya fassara a cikin littafin sa Taɗiri, mujalladi na farko, shafi na 92, babul ha'i, babi da yake magana akan harfin ha'i, yake cewa duk wanda ya ga yana susa a cikin mafarkinsa, to lallai haƙiƙa zai ci gaba da samun talauci na riƙe iyalinsa. Ma'ana talaucin iyalinsa ne shine wannan susa ɗin, matsalolin gida ne. Idan ya zamanto in ya sosa jini na fita fa ko ruwa na ainihin ciwo, to haƙiƙa mai yiwuwa ƙila zai cika buƙatarsa akan abin da yake nema na ainihin watan harkokin gidansa, amma dai zai sha wahala da yawa a cikin rayuwarsa da talaucinsa, kuma zai dawwama a cikin neman masa abinci ko da yaushe. Duk wanda ya ga yana susa jikinsa ta ko'ina, haƙiƙa wasu da yawa daga cikin makusantansa zai nisa da su, kuma zai samu wahala dalilin 'yan uwansa. Jama'a, babi da yake da alaƙa da mafarkin susa jiki yana da tsawo, sai dai a ci gaba da bibiyo mu a fassarar Mafarki TV a YouTube, sai a duba lambobin mu a ɗauka mewa za a iya samun wani ƙarin bayanin. Jama'a, muna yi maku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.